Maƙasudin magariba shine ta zamanto witrun nahar, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu asa cewa ita magariba ita ce wutirin sallolin rana, kamar yadda shafa'i da wutiri shine wutirin sallolin dare. To idan da za a yi ma magariba ƙasar a maida ta raka'a biyu kamar yadda ake azahar da la'asar da isha, sai ya zamanto bata zamanto wutiri ba, ta zamanto shafa'i. To kun ga yadda shari'a take da hikima a cikin dukkan abin da ta yi. Saboda haka ƙasaru ya keɓanta da azahar da la'asar da magariba da isha. A hadisan da suka zo na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yana halin tafiya yana sallah raka'a biyu, sai a fassara su da wannan, da kan cewa yana nufin azahar da la'asar da isha banda magariba. Ita magariba raka'a uku yake. To Imam Bukhari ya kulla wannan babin, ya yi shi ya yanke cewar wannan shine hukunci, zai yi sallah raka'a uku idan ya kasance a cikin halin tafiya. Na'am.
قال حدثنا أبو اليمان.
Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi Al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Yace Shu'aib ya mun karanta hadisi a wajensa, shine Shu'aib ibn Abi Hamza.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri, Ibn Shihab Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim.
قال أخبرني سالم.
Yace mun karanta hadisi a wajen Salim, shine dan Abdullahi dan Umar.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال.
Daga Abdullahi bin Umar, mahaifin Salim kenan, Allah ya dada su da shi Abdullahi bin Umar da mahaifinsa Sayyidina Umar.
قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan tafiya ta yi gaggawa a gare shi a cikin halin tafiya, yana jinkirta sallar magariba
إذا أعجله السير. في السفر. يؤخر المغرب. حتى يجمع بينها وبين العشاء.
har yayi jam'i ya haɗa ta tsakaninta da sallar isha.
قال سالم.
Salim ya ce
وكان عبد الله يفعله.
Abdullahi shi ma ya kasance yana aikata wannan idza a'jalahu sayr, idan tafiya ta yi gaggawa a gare shi.
إذا أعجله السير.
Na'am, wato wannan ya nuna kan cewar halin tafiyar ta gaggawa a wato ya zamanto wato gaggawar tafiyar ana nufin a halin, wato a halin safar, a halin bulaguro, ba a halin zaman gida ba. Dan tafiya za ta yi gaggawa a gare ka ko da kana cikin gari. To amma ƙayyadewa da yayi, ya ce da ya ce idan a ajalahu sayru fi safar, idan tafiya ta yi gaggawa a gare shi akan doron tafiya, wato akan doron safara shi ake nufi, banda a zaman gida. Wato idan da ba dan an yi wannan taƙayyidin ba, sai ya zama to waɗansu za su kafa hujja da wannan hadisin cewa duk wanda wani abu ya same shi na tafiya wadda take ta gaggawa, wanda yake buƙatar ya cimma wani abu wanda yake buƙatar ya gaggawa domin ya cin masa kafin ya kubce, ko da a halin zaman gida ne zai yi ƙasaru. To wannan fahimtar ba haka ba ne, shi yasa aka ƙayyade a cikin riwayar da fi safar, a cikin halin tafiya, ba a halin zaman gida ba. Na'am.
وزاد الليث.
Al-Layth shine Ibn Sa'ad, Imamu ahli Misr, ya ƙara a cikin hadisinsa.
قال حدثني يونس.
Yace Yunus shine Ibn Yazid al-Aili ya zanta min hadisi daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن ابن شهاب. قال سالم.
Yace Salim ya ce
كان ابن عمر رضي الله عنهما
Ibn Umar, Allah ya yarda da su, ya kasance
يجمع بين المغرب والعشاء في المزدلفة.
yana yin jam'i, yana haɗa sallar magariba da sallar isha a Muzdalifa. A Muzdalifa wato shine Mash'arul Haram, inda ake kwana a daren sallah in an baro Arafa a ranar 9 bayan faduwar rana. To in an zo wurin da ake ce masa a Muzdalifa, ana ce masa aljam, kuma ana ce masa Mash'arul Haram. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa magariba da isha. To shi ma Ibnu Umar ya kasance yana yin haka.
قال سالم.
Salim ya ce
وأخر ابن عمر المغرب.
Ibnu Umar ya jinkirta sallar magariba.
وكان استصلح على امرأته صفية بنت أبي عبيد.
Ya kasance an ne wato an yi kururuwa ana neman agajinsa kan ya gaggauta ya riski matarsa Safiyatu binta Abi Ubaid.
فقلت له.
Sai na ce masa As-sala, kai sallah fa ga wato wannan alal igra ne, ai salli, ka salli sala, kai sallah.
الصلاة. فقال سل.
Sai ya ce ci gaba da tafiya.
فقلت الصلاة.
Sai na ce sallah fa.
فقال سل.
Sai ya ce ci gaba da tafiya.
حتى صار ميلين أو ثلاثة.
Har sai da ya tafiyar mul 2 ko mul 3.
ثم نزل.
Sannan ya sauka.
وصلى.
Sai yayi sallah.
ثم قال: هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إذا أعجله السير.
Haka nan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah idan tafiya ta gaggauta a gare shi.
وقال عبد الله:
Kuma Abdullahi bin Umar dai ya ce,
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم
na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam
إذا أعجله السير
idan tafiya ta gaggauta a gare shi yana jinkirta sallan magariba
يؤخر المغرب ويصليها ثلاثا.
Sai ya sallace ta raka'a uku.
ثم يسلم.
Sannan ya yi sallama.
ثم قلما يلبث حتى يقيم العشاء.
Sannan kaɗan ne yake zama har sai ya tashi ya tsayar da sallar isha.
ويصليها.
Sai ya sallace ta raka'a biyu.
ثم يسلم.
Sannan ya yi sallama.
ولا يسبح بعد العشاء.
Baya yin nafila bayan sallar isha.
حتى يقوم من جوف الليل.
Har sai ya tashi a cikin tsakiyar dare. To wannan hadisin shi ma, wannan hadisin duk an rawaito shi da nafs da isnadin da ya gabata, isnadin nasa ɗaya ne, duk da yake wannan, afwan, wannan ta'liq ne Bukhari ya kawo shi, amma al-Isma'ili ya ruwaito shi da isnadinsa wato miƙaƙƙe. Shahidi a wannan hadisin da abin da Imam Bukhari ya kulla babin shine yu'akhiru al-maghriba fa yusalliha thalatha, yana jinkirta sallar magariba ya sallace ta raka'a uku. To shine abin da dama maksudin Bukhari, cewa a halin tafiya sallar magariba raka'a uku ake yin ta. To a cikin wannan hadisin akwai wato a ambatan, akwai yanda akwai nuna cewa an jinkirta sallar magariba. To kuma ita magariba lokacinta takaitacce ne a wajen waɗansu malamai, gwargwadon yadda mutum zai sallace ta, kamar yadda yake a matabar Malik rahmatullahi alaihi, bisa hadisin da ya zo na lokutan sallah da mala'ika Jibril ya zo ya bayyana su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika ko da a bisa maganar jumhurin malamai ne na kan cewa ita sallar magariba lokacinta yana fita da ɓacewar shafaƙi, lokaci ne wanda yake taƙaitacce, ba shi da tsawo. To kasancewar an jinkirta sallar magariba, wannan zai iya yiwa wato har lokacinta ya fita. To cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ya nuna ya halatta. Amma a cikin kissar an ambaci cewar an wato nemi agajinsa kan cewa ya riski matarsa Safiyata binti Abi Ubaid. Ita Safiya bintu Abi Ubaid yar uwar Muhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi ce, wannan makaryacin da ya da'awar annabci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kabilar Thaqif za a samu azzalimi mai halaka mutane, kuma za a samu makaryaci. To makaryacin shine Muhtar ibn Abi Ubaid, kamar yadda sahabbai suka fassara wannan hadisin da shi. Azzalimi mai karkashe mutane kuma shine Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, dukansu daga kabilar Thaqif ne. To ita Safiya matar Abdullahi bin Umar ce radiyallahu anhu. Ya aure ta lokacin Sayyidina Umar yana khalifa. Sayyidina Umar shine ya ba da sadakinta dinare 400, a dirhami 400, wanda yake shine galibin sadakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga matansa dirhami 500 ne. To Sayyidina Umar shi ya biya sadakin, ya ba da sadakin na ɗansa dirhami 400, wato nisabi double kenan, nisabi sau biyu ko? Tunda nisabin azurfa nawa ne? Dirhami 200. To haka dirhami 400 ya zama to nisabi sau biyu. To shi kuma Abdullahi bin Umar ya ce ni kuma a ɓoye sai na ƙara mata 200. Ta zama to 600 kenan, a ɓoye ba tare da sanin Umar ba ya ƙara mata sadaki. Ta kasance ta riski da yawa daga cikin ummahatul mu'minin kamar Aisha da Hafsa da Ummu Salama, kuma ta yi riwaya daga gare su kamar yadda ta yi riwaya daga mijinta Abdullahi bin Umar. To ta yi rashin lafiya lokacin Abdullahi bin Umar ya tafi wata gona tasa. Ta yi rashin lafiya, sai ta tura ta rubuta wasiƙa kan wato ya gaggauto ya zo, domin ta ce ita tana ranar ƙarshe ta ranakun duniya kuma ranar farko ta ranakun lahira, wato ta ga alamar saukar ajali. To shine ya gaggauta, wanda har ya sanya shi jam'i tsakanin sallah. To akwai matsalar yin jam'i.
Waɗansu sun ɗauka daga wannan hadisin cewa ba a yin jam'i tsakanin salloli da suka yi tarayya akan lokaci, kamar magariba da isha, sai idan idza a ajalahu sayr, idan wani abu ya, wato wani abu ya gaggauta a gare shi a halin tafiya, wato yana so ya riski wani abu kafin ya kubce masa, yanda ya tsaya ya sallah ta farko sannan ya sake tsayawa ya sallah ta biyu, zai zamanto zai sa shi jinkiri, abin da yake so ya cimma ya zamanto ya kubce masa. To waɗansu sun ƙayyade yin jam'i da wannan. To babi zai zo akan jam'i tsakanin salloli, wataƙila mu riske shi a cikin darasin yau, wataƙila kuma sai sati mai zuwa, sai darasi na gaba insha Allah. Amma za mu sake dawowa ya zuwa ga ita wannan mas'ala. A shahid a nan shine sallar magriba ba a yi mata ƙasar. Kuma a cikin wannan hadisin kun ga an nuna kan cewar Abdullahi bin Umar ya ce falam yalbath hatta yuqima al-isha, bai wani zama ba har ya miƙe yayi sallar isha. Wato ma'ana idan za a yi jam'i tsakanin salloli ba a zama a shagaltu da wani abu, zama wanda yake zai yi tsawo, sai dai daga an yi sallar farko sai a miƙe a yi ta biyu. Shi Ibn Umar radiyallahu anhu kamar yadda ya kasance yana yi in ya zo a Muzdalifa, in ya sallar magariba to sai ya ce a kwance sirdin raƙuminsa, a shagaltu a kwance sirdin a ajiye, to sannan kuma ya ce a tashi a yi sallar isha. Amma yana zuwa kawai sallah yake fara yi, kwance sirdi ma ba za a yi ba sai an yi magarba. To kaga dan wannan zaman da ake yi ba zama ne mai tsawo ba, gwargwadon yadda za a kwance sirdin raƙumi. To haka ake so in za a yi jam'i mutum ya zamanto lokacin takaitacce ne. Amma da mutum zai shagaltu da wani abu wanda har zai zamanto an samu rabewar lokaci mai tsawo a tsakankani, bai zamanto mai yin jam'i ba, ba zai yi jam'i ba. Kamar alal misali mutum yana cikin masallaci, ya yi sallar, an yi sallar magariba da shi, maimakon ya jam'i sai ya fita. Da ya fita ya je tasha ko ya je airport, sai ya ce to duk da lokacin sallar isha bai yi ba, sai ya ce bari ya jam'i tunda ai yayi magariba. A nan wajen ba zai jam'i ba, tunda in yayi sallar isha bai yi jam'i ba, bai haɗa su ba. Haɗa su ya kamata su zamanto babu fasila, babu bambanci tsakaninsu, bambanci mai tsawo wanda a cikin al'ada za a ce ma wannan ba haɗa sallah ba ne akai. Amma dai sauran za mu ƙara bayani in muka zo babin insha Allah. Sannan a cikin wannan hadisin akwai wala yusabbihu ba'da al-isha, baya yin tasbihi. Tasbihin da ake nufi a nan nafila. Idan ɗaya daga cikin sunayen nafila shine subha. An kira ta subha saboda abin da ke cikin sallah na tasbihi mai yawa. Ana tasbihi a cikin sallah a cikin du'aul istiftah, ana tasbihi a cikin sallah a ruku'u, ana tasbihi a cikin sallah a sujada. Shi yasa aka kirawo sallar nafila subha, kamar yadda ya ce subhatu duha, sallar nafilar walaha. To ita Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sallar, in yayi sallar isha, domin kamar yadda Ibn Umar ya ruwaito, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi nafila ba bayan yayi sallar ishar, sai da ya bari har sai tsakar dare tukuna sannan yayi nafila. Bi ma'ana wato sallar dare wadda daga cikin ta hadda wutiri. Wato idan mutum yana halin tafiya yayi jam'i, to abin da yake yafi dacewa da sunna shine ya jinkirta yin sallar dare har sai tukuna cikin dare din sannan yayi, ba yayi sallar bayan sallar farilla ba, domin wannan zai kamantar da ita da kamar yana yin ratiba ne. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito baya yin salloli ratibai a halin tafiya. Ratibai su ne wanda suke bin sallolin wanda ake ƙayyade su da lokutan sallar farilla. Lokutan sallar farilla wato wadda ake kafin sallah da wadda ake bayan sallah. To idan mutum yayi nafila bayan yayi sallar isha, bayan an yi jam'i, ko yayi shafa'i da wutiri, sai ya zamanto kamar ya kamanta ta da ratiba ne. Saboda haka an fi so mutum ya jinkirta har zuwa cikin dare sai ya tashi yayi a wato wutirin nasa. Amma in yayi a bayan nan babu laifi, sai dai ya bar abin da yake shine mafi dacewa da fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
باب صلاة التطوع على الدواب وحيثما توجه فيه.
Babin sallar tatawwu'i, wato sallar nafila ala dawabi akan ababen hawa, wa haythu ma tawajjahat bihi, da duk inda ta fuskance shi, duk inda ta fuskanta, ba sai ta fuskanci kibla ba. At-tatawwu, abin da ake nufi da at-tatawwu shine abin da mutum ya dora ma kansa yayi.
To don haka dukkan nafila tatawwu ce, duk abin da yake ba farilla ba shine tatawwu. To shi kuma ya kasu kashi kashi. Akwai sunna mu'akkida, akwai sunna mu'akkada, akwai sunna ghair mu'akkada, akwai sunna ratiba, akwai sunna ghair ratiba, sannan akwai nafila mutlaqa. A duk waɗannan suna daga cikin nau'i daban-daban na tatawwu'at, wato salloli na nafila. Da addawa jam'i ne na dabba. In aka ce dabba, abin da ake nufi jaki, wato sallah akan jaki. Nan Imam Bukhari sai ce akan dabbobi, amma hadisan da ya kawo, kamar yadda za mu gani, ya kawo ne akan taguwa. To yawanci in tafiya ake mai nisa ita ce ake akan taguwa, in kuwa hawa ne a cikin gari to shine akan yi akan jaki. Saboda haka in aka ce wannan sai ya sa waɗansu rinka ganin menene hujjar da za a yi sallah akan jaki, kiyasi ne akan raƙumi ko kuwa nassi ya zo a kanta. To kamar yadda za mu gani a cikin babin, akwai nassi da ya zo, duk da yake bai kawo shi a cikin Imam Bukhari bai kawo shi ba a cikin hadisi marfu'i. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله.
Ali ibn Abdullah shine al-Madini.
قال حدثنا عبد الأعلى.
Abdul A'la ibn Abdul A'la As-Sami, sunansa da sunan mahaifinsa ɗaya.
قال حدثنا معمر.
Yace Ma'amar ya zanta mana hadisi, shine Ibn Rashid al-Azdi.
عن الزهري.
Daga Az-Zuhri.
عن عبد الله بن عامر.
Daga Abdullah ibn Amir.
عن أبيه.
Daga babansa shine Amir ibn Rabi'a, ɗaya daga cikin al-muhajirin al-awwal. Ya musulunta, ya riga ma Sayyidina Umar musulunta, kuma ya yi hijira guda biyu, ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina. An ce shine na biyun wanda ya yi hijira cikin dukkan muhajiri. Matarsa ko ita ce farko wadda ta yi hijira a cikin mata. Ya halarci yaƙin Badar, sannan ya halarci yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ya ce,
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato shi Amir ibn Rabi'a ya rasu a lokacin a khilafancin Sayyidina Uthman. A lokacin da aka tsare Sayyidina Uthman a cikin gida lokacin fitina, ya tashi ya yi sallah da daddare sai ya kwanta. Da ya kwanta sai ya mafarki. An zo an ce masa a cikin mafarki, tashi kai sallah, ka roƙi Allah ya tsirar da kai daga fitina irin yadda ya tsirar da salihan bayinsa. Sai ya tashi ya sallah, ya rinƙa wannan addu'a. To ba a sake ganin sa ya fita ba, sai ya kama rashin lafiya, ba fitar da shi daga gida ba sai jana'izarsa. Saboda haka ya tsira daga fitina. Shi yasa wani lokaci tsira daga fitinar shine ajali ya zo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. In ka nufi saukar fitina ga bayinka, to ka ɗauki raina ba wato cikin waɗanda suke sun fitina ta haɗu da su ba. Haka Imam Bukhari shi ma ya taɓa haka, shi ma ya wannan addu'ar ko, Allahumma innal arda qad daqat alayya bima rahabat faqbidni ilayk. Shi ya nema ma Allah ya ɗauki ransa saboda fitina da ta zo a lokacin nan. Sai ƙasa ta takura a gare ni a duk da yalwarta, Allah ka ɗauki raina zuwa gare ka. Kuma Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin. Idan har zaka nuna min abin da aka yi musu narko cewa zai zo ya same su, to Allah ka sani a cikin azzalimai. To wannan nau'i ne cewa in har fitina za ta zo, to kar ka zamanto ina cikin wanda aka fitine su. Wataƙila zai yi nauyi a ce to ka mutu, kai addu'ar cewa idan ta zo to faqbidni ilaika. An san yadda ɗan adam yake son rayuwa. To sai ka ce fala taj'alni ma alqawmi zalimin, kar ka sani cikin azzalimai, to na kuɓuta na samu salamun salamun. Eh, wannan ta dan fugo, ta dan fi sauƙi. Na'am. Amir ibn Rabi'a.
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته.
Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan taguwarsa.
حيث توجه به.
Haythu tawajjahat bihi, duk inda ta fuskanta da shi, sawa'un ta fuskanci kibla ko ba kibla ba, sawa'un lokacin da ta fara tafiyar ta fuskanci kibla, daga baya ne ta karkace daga kibla ko ba haka ba, ko ina ta fuskanta. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. To wannan daga wannan fi'ilin za a ɗauki mutlaqin kan cewar Ya halatta mutum yayi sallar tatawwu'i, a mutum yayi sallah akan abin hawansa duk inda ta fuskanta. To amma wannan ya ƙayyade shi da sallar tatawwu'i. Wannan hadisin na Amir ibn Rabi'a yayi itlaqi. To amma sai a ƙayyade shi da hadisan da suka zo suka ƙayyade da kan cewa wannan akan sallar nafila ne, banda sallar farilla. Yaushe ne halin kawai da mutum zai iya yin sallar farilla a kan abin hawa? Shine idan ba zai iya sauka ya sallar farilla ba, kuma lokaci zai fita. To saboda haƙƙin lokaci, maimakon ya jira lokaci yanda zai sauka ya sallar farilla da rukunnanta ga baki ɗaya kamar yadda aka ce, da tsayuwarta da ruku'u da sujada, bayan fitar lokaci ya zamanto yayi qada'inta, to alfarmar lokaci ta fi muhimmanci, sai ya yi sallar yadda ta sauwaƙa gare shi, kamar yadda zai sallar nafila sai ya sallar farilla akan abin hawansa. Wannan yana faruwa ga mutane da dama wanda suka tafi suka shiga cikin jirgi. Akwai lokacin da mutum zai zo yana gani bai yi sallar la'asar ba ko bai yi sallar asuba ba, ga rana ta nema ta fito. Bai yi sallar asuba ba, ga rana ta nema ta fito. In ya ce zai tsaya, wataƙila an ce kar a tashi, kar a sauka, sarki jirgi yana ƙoƙarin sauka, ba wanda zai tashi, ba yadda za a yi tsakali kar ka tashi. To saboda haka kaga a lokacin nan dole ya lizimci wajen zamansa, kuma ga rana za ta fito. In ya bari rana ta fito, lokacin sallah ya tafi, ya bar sallah har lokacin ta ya fita. Kuma Allah ta'ala ya ce ita sallah farilla ce ma'abuciyar lokaci wadda take wajiba akan mu'minai. To sai ya kiyaye alfarmar sallah, saboda yinta akan lokaci sababi ne, amma yinta da rukunnanta wannan an ƙayyade shi ne da istita'a. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi kai salli qa'iman, kai sallah a tsaye, fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa salli qa'idan, kai a zaune. Kaga an ƙayyade shi da me? Da iko, da istita'a. To kaga kenan shi kuwa ita kuwa yin sallah a halin akan lokacinta ba ƙayyade shi da wani abun nan ba, dole kai. Saboda haka sai ka kaddamar da wannan bisa ka ce zaka jinkirta ta, ka ce to ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba za ka iya ba kai sallah a zaune, in ma ba za ka iya ba kai a kwance, to sai kai yadda ya samu. Ya fi bisa ka yi jinkiri. Duk da yake an samu ƙauli daga cikin ƙaƙwal ɗin malaman mazhaban Malikiya da waɗansu suke cewa kamar wanda yake lokacin sallah yayi ba shi da alwala, ba shi da abin da zai yi taimama da shi, faqidut tuhurain, kan cewa wato ɗaya daga cikin aqwal ɗin shine ya rama sallar, kada yayi sai ya jira sai tukuna yayi alwala ko yayi taimama sannan ya rama sallar. Domin wannan hukuncin hatta ga wanda yake bai samu ruwa ba na alwala ko bai samu halin taimama ba, sai ya sallar a haka don ya tsare alfarman lokaci. Wanda yake shine ɗaya daga cikin aqwal a cikin mazhabar Malik rahmatullah, ita ce riwayar madaniyin. Na'am.
قال حدثنا أبو نعيم.
Abu Nu'aym ya zanta mana hadisi, shine Al-Fadl ibn Dukayn.
قال حدثنا شيبان.
Shayban ibn Abdurrahman An-Nahawi.
عن يحيى.
Daga Yahya ibn Abi Kathir At-Ta'i.
عن محمد بن عبد الرحمن.
Daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Thawban.
أن جابر بن عبد الله.
Cewa Jabir ibn Abdullah Al-Ansari ya gaya masa
أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam
كان يصلي التطوع
ya kasance yana sallar tatawu'i alhali yana haye akan abun hawa ba a jihar ƙibla ba, ba a fuskantar ƙibla ba.
وهو راكب في غير القبلة.
Yana sallar tatawu'i ba tare da ya fuskanci ƙibla ba. To kaga wannan shine ya ƙayyade hadisin da yake na Amir ibn Rabi'a wanda ya saki ba kaidi, ya ce yana sallah akan abun hawa, yana akan taguwarsa. Sallar da ake nufi ta tatawu'i. Wannan hadisin na Jabir shine muqayyad. Na'am.
قال حدثنا أبو الأعلى بن حماد.
Abdul Na'am, Abdul A'la ibn Hammad an-Narsi.
قال حدثنا وهيب.
Wuhaib ibn Khalid.
قال حدثنا موسى بن عقبة.
Musa bin Uqba al-Madani.
عن نافع.
Ya ruwaito daga Nafi' yace
قال وكان ابن عمر رضي الله عنهما.
Ni babu wawu a ciki. Kana Ibn Umar. Akwai masu wawu? A nushar Sibt ibn al-Ajami ma akwai wawu a tasa. Ka san gudun wahami ne, shi yasa ake cewa a tabbatar.
Na'am, shi mai yuniniya ma ya faɗe ta wajhan wahida. Wa kana Ibn Umar. Na'am.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما
Kuma Ibn Umar, Allah ya yarda da su, ya kasance yana yin sallah akan a wato taguwarsa, Yayi wuturi akan ta.
يصلي على راحلته ويوتر عليها. ويخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل.
Kuma yana ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata wannan. Saboda haka abin da yake yi, ya haɗa wato yana yin sallah ala rahilatihi. Shi ma nan kaga yayi itlaqi. To sai a ƙayyade shi da kan cewa at-tatawwu ne. Musamman za mu gani hadisinsa da ya zo ya ce idan sallar farilla ce sai ya sauke, daga hadisin dai shi Abdullahi bin Umar. Wa yutir, yana yin wutiri kuma akai. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata haka. Cewar ya kasance ya nuna wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna ala daimuma, ya dawwama akan haka yake yi. Kuma a cikin wannan akwai nuna cewar abin da aka ruwaito daga Abdullahi bin Umar na kan cewa wani lokaci wato yana sauka akan, Abdulrazak ya ruwaito ya kasance yana wuturi akan taguwarsa, wa rubbama nazala fa autara bil ard, wani lokaci sai ya sauka ya wuturi a doron ƙasa. Cewa wannan ya nuna kan cewar wato yin nafila, yin wuturi akan abin hawan ba shine hatin ba. Za ka iya sauka ka yi wuturin a ƙasa, kuma za ka iya yi akan abin hawa. Sai dai tunda an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam shi gashi yanda yake yi, ka yi akan abin hawan wajen wuturi yafi dan kai sunna. Na'am.
باب الإيماء على الدابة.
Babin yin ishara, yin nuni akan wato dabba, akan jaki, yayin da mutum yake kan abin hawa, to idan ya zo zai yi sallah ya yi ima'i, shine nuni, ya yi nuni ga ruku'u, ya yi nuni ga sujada, tunda ba zai iya sanya goshinsa a ƙasa ba. Na'am.
قال حدثنا موسى.
Na'am, Ibn Isma'il at-Tabuzaki.
قال حدثنا عبد العزيز.
Abdul Aziz ibn Muslim.
قال حدثنا عبد الله بن
Yace Abdullahi ibn Dinar ya zanta mana hadisi.
قال كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
Yace Abdullahi Ibn Umar ya kasance, radiyallahu anhuma, ya kasance yana yin sallah a halin a cikin tafiya akan taguwarsa.
يصلي في السفر أينما توجه.
Duk inda ta fuskanta.
يومئ.
Yumi'u, yana ima'i.
وذكر عبد الله
Kuma Abdullahi ya ambata
أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Kana yaf'aluhu, ya kasance yana aikata haka.
كان يفعل.
Wato wannan ya tabbatar da ima'i, nuni. To wannan nunin ya zo a hadisin Tirmidhi da Abu Dawud da kuma a cikin Musnad ɗin Imam Ahmad daga hadisin Jabir, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halin tafiya sai ya aike shi kan wata buƙata tasa. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana yin sallah akan taguwarsa, yana fuskantar gabas, ya gabas yake kallo. Kuma kun san a hanyar Madina gabas ba ita ce kibla ba, saboda haka kun ga bai kalli kibla ba. As-sujud akhfadu min ar-ruku, ya sanya sunkuyansa na sujada ya fi ƙasa da sunkuyansa na ruku, wato a bambance. Daga nan fuqaha suka ɗauka kan cewa yayin da kake sallah akan abun hawa, to ka bambance tsakanin ruku'u da sujada, ka sanya sujadar sunkuya wadda za ka yi a sujada tafi sunkuya wadda kake yi a ruku'u, dan ka bambance a tsakani. Wannan ya tabbata daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne ingantacce, duk da yake bai zo a sharaɗin Imam al-Bukhari ba. Shi Imam al-Bukhari kawai yayi itlaqi, wanda a wajensa in dai bai kayyade ba. Saboda haka ko da a zahiri, ko da ka sanya sunkuyanka na ruku'u daidai yake da sunkuyanka na sujada, ba za a ce baka yi ba za a ce ima'in ka bai yi ba, sai dai ka bar sunna ta ima'i. Sunnar ima'i kamar yadda ya zo a hadisin Jabir, za ka sunkuyar da kanka ƙasa da wato sunkuyarwar Zaka sunkuyar da kanka sunkuyawar sujada ƙasa da sunkuyawar ruku'u. A hadisin Jabir wanda ya gabata cewar, na'am, shikenan zai zo ma ga babin da zai kulla. Na'am.
باب ينزل للمكتوبة.
Babun yanzilu lil maktuba, cewa babi matafiyi zai sauka daga bin hawansa lil maktuba domin yayi sallar farilla, domin yayi sallar farilla in zai iya saukan. In kama a cikin jirgin ruwa yake fa, kaga ba damar sauka, amma kuma zai iya yin sallah a cikin jirgin ruwa da ruku'u da sujada, ko zai iya yi, sai dai an shiga tambal tambal, idan an shiga tashin hankali, jirgi ya kasa tsayuwa, ya kasa tsayuwa, ko kuma ɗan ƙaramin jirgi ne kwale-kwale wanda ba za a iya tsayawa ba, ɗan kwale-kwale ko irin 'yar motorboat ɗin nan. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن بكير.
Yahya ibn Abdullah ibn Bukair.
قال حدثنا الليث.
Yace Al-Layth mun karanta hadisi a wajensa.
عن عقيل.
Daga Uqail ibn Khalid.
عن ابن عن عبد الله بن عامر.
Daga Ibn Shihab. Daga Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a.
أن عامر بن ربيعة.
Cewa Amir ibn Rabi'a mahaifinsa kenan.
أخبره.
Ya ba shi labari.
قال.
Yace
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وهو على راحلته يصلي.
Yana kan taguwarsa yana yin nafila.
يومئ برأسه.
Yana ishara, yana nuni da kansa.
قبل أي وجه توجه.
Jihar dukkan jihar da ta fuskanta, dukkan inda ta fuskanta nan yake yi. Wato saɓanin waɗansu da suke cewa idan za a yi sai ka tsaya ka fuskanci alƙibla. Yanzu kamar in za ka tafi wato Abuja kana cikin mota, sai ka tsaya in ka fita lokacin da za ka yi sallar sai ka juya ka kaikaita ka kalli gabas, kai kabbara, sannan sai kuma ka dawo ka ɗauki hanya. To babu wani shaida akan wannan daga cikin asar, kuma mashakka ce, kuma sha'anin harkar tafiya ta an gina ta ne akan sauƙi. Na'am.
ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana aikata wannan fi salatil maktuba a cikin sallar farilla ba, a cikin sallar nafila ne yake yi. Don ga hadisin Amir ibn Rabi'a can da Bukhari ya kawo shi mutlak, yanzu ga taqidi ya zo da kan cewar a sallar nafila ne, amma baya sallar nafila, baya sallar farilla akan abun hawansa. To saboda haka mu ma abin da ma yasa ake fatawar kan cewar akwai halin da mutum zai sallar farilla akan abun hawan nasa shine kamar yadda aka faɗa na duba ka'idodi na shari'a da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon. To abin da mutum zai iya kenan, saboda haka sai na'am.
وقال الليث.
Al-Layth, na'am. Sallar dogarai wanda suke ɗauko ƙasa suna shimfiɗa a wannan ba ta da asali. Ai ba cewa aka yi a sa ƙasa a sujada ba. To ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ka zo ka ce zaka ga abin da waɗansu suka ji suna yi. Ai sun wawa hal da kansu kawai su sunkuya shine. To sai dai su mushkilan ma ai ba ma tafiya bace, a cikin gari ne, a cikin gari ne. Wannan matsala ce saɓani da aka yi saɓani, shin mutum zai iya yin nafila akan abin hawa a cikin gari? Mutum zai iya yin sallar nafila ba a halin tafiya ba. Kamar ka taho masallaci a cikin mota, kana jin tsoron cewar in ka tsaya a gida kai raka'atayil fajr, ko idan ka iso masallaci kafin ayi raka'atayil fajr an tayar da sallah, ba za ka samu raka'atayil fajr ba. Za ka iya raka'atayil fajr a cikin mota? Eh? Al'asul shine cewa ba za ka yi nafila ba sai in akan abin hawa, sai in kana halin tafiya, ba in kana zaman gari ba. Sai dai an da hamu daga cikin fuqaha wani wanda ya ce za ka iya yi ko da a cikin gari ne, shine Ibnu Jarir at-Tabari. Ibnu Jarir at-Tabari mai tafsir ya kasance shi ma yana da tasa mazhaba, amma ba a hidimta mata ba yadda za ta wanzu, saboda haka mabiyan mazhabar tasa sun kare da malaman da suka bi, amma yana daga cikin shi ra'ayinsa kenan. A cikin gari za ka iya yin nafila in kana kan abin hawa. To amma babu asali a cikin wannan daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan alheri mutum ya tsaya akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقال الليث.
Wa qala al-Layth, Layth ibn Sa'ad ya ce Yunus ya zanta min hadisi.
حدثني يونس. عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
قال
Yace Salim ya ce
كان عبد الله يصلي على دابته
Abdullahi ya kasance yana yin sallah akan jakinsa sallar dare alhali yana cikin tafiya.
من الليل وهو مسافر لا يبالي حيثما كان وجهه.
Baya damuwa ko ina ta fuskanta.
قال ابن عمر: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ibn Umar ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin nafila akan wato taguwa
يسبح على الراحلة قبل أي وجه توجه
jihar da duk wato yana fuskantar kowace jiha ta fuskanta, kuma yana yin wuturi a kanta,
ويوتر عليها غير أنه لا يصلي عليها المكتوبة.
sai dai shi baya sallar farilla a kanta. To kun ga wannan shi ma sarihi ne daga hadisin Abdullahi bin Umar cewa ba a sallar baya yin sallar farilla akan dabbarsa.
قال حدثنا معاذ بن فضالة.
Na Mu'adh ibn Fadala.
قال حدثنا هشام.
Hisham shine ibn Abi Abdullahi ad-Dastuwai.
نعم، عن يحيى.
Daga Yahya ibn Abi Kathir.
عن محمد بن عبد الرحمن.
Daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Thawban.
قال حدثني جابر
Yace Jabir ibn Abdullahi shine al-Ansari ya gaya mun
أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam
كان يصلي على راحلته
ya kasance yana yin sallah akan taguwarsa yana fuskantar gabas.
نحو المشرق فإذا أراد أن يصلي المكتوبة
Idan yayi nufin yayi sallar farilla sai ya sauka ya fuskanci alƙibla.
نزل فاستقبل القبلة.
A gani jiharsa gabas ce inda yake tafiya. An ce ya tafi abin nan a tafiyar da ya yi zuwa Anmar, a gazwata Anmar. A nan ne ya yi wadda yake ita gabas take da Madina, saboda haka in zai tafi kaga gabas zai fuskanta. To amma in sallah ta zo ta farilla sai ya sauka ya fuskanci alƙibla, wato ba jihar da ya kama tafiya ɗin ba. Na'am.
باب صلاة التطوع على الحمار.
Babin yin sallar nafila akan jaki.
قال حدثنا أحمد بن سعيد.
Ahmad ibn Sa'id ad-Darimi kenan. Alhaji Abdullahi, wane ne Ahmad bin Sa'id na a nuskarka?
Allah ƙara ma lafiya.
Na'am, Ahmad ibn Sa'id ibn Sakhar ad-Darimi shine ad-Darimi al-Marwazi. Na'am.
نعم. قال حدثنا حبان.
Yace haddathana Habban shine ibn Hilal.
قال حدثنا حمام.
قال حدثنا همام ابن يحيى العوذي.
قال حدثنا أنس بن سيرين.
Anas ibn Sirin al-Basri ya zanta mana.
قال استقبلنا أنسا
Yace mun zo wajen Anas.
حين قدم.
Wato mun zo tare, sun zo tare shine istiqbal. Mun zo mu tare Anas lokacin da ya zo mana.
فلقيناه.
Hina qadima min ash-Sham, hina qadima min ash-Sham, yayin da ya iso daga Sham, ya je Sham ya dawo. Su abin da yake nufi da su mutanen Basra, da yake a ƙarshen rayuwarsa Anas a Basra ya rayu, a Basra ya koma, a can ya rasu. To ya je Sham lokacin Muawiya, ya dawo, to sai suka fita a tare shi, inda ake girmama malamai, inda ake girmama malamai. Da ya zo sai suka fita su je su yi tare, inda ya nuna kan cewa wani ya ɗaya daga cikin wato a girmama babba, a girmama babba in ya dawo daga tafiya a je a fuskar, a je a tare shi, kamar yadda mutanen Madina suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tare idan ya dawo daga yaƙi. Na'am.
فلقيناه بعين التمر.
Sai muka riske shi a Ainu Tamr. Ainu Tamr wuri ne wanda yake a hanyar Iraq, yana kusa da Sham. A nan ne aka yi yaƙi a Khalid ibn al-Walid ya yi yaƙi da Farisawa, wanda da ya ci garin sai ya samu waɗansu 'yan ƙananan yara Larabawa wanda su Farisawa sun riƙe su, sun mayar da su wato ribatattu, sun kama su, sun ɗaure su.
Suna neman wato a fanshe su, captives dai, kamar yadda Isra'ila yanzu suke yi ma 'yan Falasɗin a hannun Kisra. Daga cikinsu akwai kakan Alkalbi, malamin tafsiri, da Humran wanda yake maulan Sayyidina Usman, da Sirin, baban shi Anas ibn Sirin. Duk Larabawa ne, amma duk an mayar da su bayi. Na'am.
فرأيته يصلي على حمار.
Sai na gan shi yana yin sallah akan jaki.
ووجهه من ذا الجانب.
Fuskarsa tana daga wannan gefen.
يعني عن يسار
Yana nufin wato hagun ƙibla. Yana nufin hagun ƙibla, ma'ana wato ga ƙibla nan, wato daga hagunta. Wato kenan ina kenan? Gabas dai. Gabas, tunda ƙiblar kudu ce. Saboda haka hagun kudu, ina ce hagun kudu? Ba gabas ba? To shi yana kallon gabas kenan.
فقلت رأيتك تصلي لغير القبلة.
Sai na ce, Na ganka kana sallah ba kana fuskantar ƙibla ba.
فقال لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai ya ce, Ya ce da ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka ba, da ni ma ban aikata shi ba.
لم أفعل. رواه ابن طهمان.
Ibrahim ibn Tahman ya ruwaito wannan.
عن حجاج.
Daga Hajjaj, shine Al-Hajjaj ibn Al-Hajjaj.
عن أنس بن سيرين.
Daga Anas ibn Sirin.
عن أنس رضي الله عنه.
Daga Anas radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisin, daga cikin fa'idodi da suke nunawa shine cewar mutumin da ya yi sallah a wuri wanda yake akwai najasa a cikinsa, amma baya taɓa najasar da wani abu na tufafinsa ko na jikinsa, kan cewa sallarsa ingantacciya ce. Ta yaya aka ɗauki wannan? Na'am? Na'am? Kamar ya shimfiɗa abin sallah. To ta ina aka ɗauka akan wannan hadisi? Wai hadisin ya nuna haka. Akan jaki. Ahsan, jaki najasa ne. Kaga shi yasa ba su kawo wannan magana ba akan taguwa. Saboda ita taguwa da bayan gidanta da fitsarinta duk tsarki ne. Amma jaki tarosansa najasa ne. Fitsarinsa najasa ne. To kuma idan mutum yana kan jaki, wannan ba zai hana jakin ya zamanto yana fitar da najasa ba. Yana kai. To amma najasar ta taɓa shi? Ya taɓa ta? To saboda haka shi yasa sallarsa ta inganta. Kaga kasancewar ma ba a tsaya an yi istifsar ba, to yaya aka yi da najasar? Yaya aka yi da turosun? Aka yi shiru, ya nuna kan cewa ko an san yadda aka yi ko ba a san yadda aka yi ba, sallar ta inganta. Tunda ba wanda zai tsaya, ba wanda zai sallah alhali tufarsa tana taɓa najasar jaki. Na'am. Sannan a cikin wannan hadisi akwai komawa ya zuwa ga ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake komawa ya zuwa ga abubuwan da ya faɗa idan aka samu wani ya ce yaya za a kai haka. Domin Anas ibn Sirin ya ce masa, na ga kana sallah ba a kibla ba. Kaga itirabi ne, ya kalubalance shi ne. Sai me ya kafa hujja? Sai ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da ba dan na ga yayi ba, da ni ma ba zan yi ba. To wanda ya nuna kan cewa hujja da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar hujja da maganar sa ne, duk da magana ta fi ƙarfi a bisa aiki. Na'am.
باب من لم يتطوع في السفر دبر الصلاة وقبلها.
Babu wanda bai yi sallar nafila a yayin da yake tafiya ba a bayan sallar farilla da kuma gabanin sallar da kuma kafin sallar farilla. Wato wanda wannan hukuncin, me hukuncin yin sallar nafila kafin sallar farilla da bayan sallar farilla, su ne ratibai. Me hukuncin yin sallah ratiba yayin da ake yin tafiya? An ce mata ratiba saboda ta kasance tare da sallolin farilla, ko gabanin sallar farilla ko bayan sallar farilla. To menene hukuncin wanda bai yi sallar tatawu'i ba yayin da yake tafiya? To shi nan sai ya kawo shi wanda bai yi haka ba don ya nuna kan cewa shine sunna. Ba a sallar tatawu'i kafin sallar farilla da bayan sallar farilla a halin tafiya. Na'am.
قال حدثنا يحيى بن سليمان.
Na'am, Yahya ibn Sulaiman.
قال حدثني ابن وهب.
Abdullah ibn Wahab.
قال حدثني عمر بن محمد.
Umar ibn Muhammad ya zanta min hadisi.
أن حفص بن عاصم حدثه.
Umar ibn Muhammad. Wane ne Umar ibn Muhammad? Eh? Ibn Umar, Umar ibn Muhammad ibn Zaid. A cikin nan ya kawo maka? Ka taɓa rubuta shi ne? Ya taɓa kuce mana? Wannan isnadin ne? Karkai mana muttafiq wal muftari. Eh? Ibn Zaid ibn Khattab. Umar ibn Zaid ibn Khattab ko? A kaji yan app. To. Umar ibn Muhammad ibn Yazid ibn Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab al-Asqalani. Ba ibn Zaid ba ne, Marwan, gyara. Na'am.
أن حفص بن عاصم.
Cewa Hafs ibn Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab ya zanta masa hadisi.
قال سافر ابن عمر رضي الله عنه.
Yace Abdullahi Ibn Umar yayi tafiya.
فقال: صحبت النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce: Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
صحبت النبي.
Na kasance, wato na abokanci, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلم أره يسبح في السفر.
Ban gan shi yana yin nafila a tafiya ba.
وقال الله جل ذكره:
Allah kuwa wanda ambatansa ya ɗaukaka ya ce:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kenan hujja ne ba a yin nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Shi yasa wata ran Abdullahi bin Umar sun yi tafiya tare da mutane, bayan an yi sallama sai ya ga mutane sun tashi suna ta nafila. Sai ya juya yake cewa: "Me kenan, me kuke yi?" Ya musu inkari. Da ya musu inkari suka ce masa ai nafila. Ya ce: "Ma yasna'u haula, wa'annan me suke yi?" Sai aka ce masa ai nafila suke. Yace: "Law kuntu musabbihan la atmamtu, da zan yi nafila sai in cika sallata." An ce kai raka'a huɗu ce, aka ce kai biyu, sai kuma ka zo kayan biyu, bayan kayan biyun ka sake ƙara waɗansu. To indai har zaka ƙara kai hudun, to kai cika sallar mana maimakon kai nafila. Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا يحيى.
Yahya ibn Sa'id al-Qattan.
عن عيسى بن حفص.
Daga Isa ibn Hafs ibn Asim ibn Abdullah Ibn Umar.
قال حدثني أبي.
Yace mahaifina shine Hafs ibn Asim ya zanta min hadisi.
أنه سمع ابن عمر.
Cewa ya ji Abdullah Ibn Umar, wato baffansa kenan.
يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yana cewa: Na sahibanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان لا يزيد في السفر على ركعتين.
Ya kasance baya ƙara sama da raka'a biyu a halin tafiya.
ولا بكر.
Haka nan ma Abubakar, haka nan ma Umar, Da Uthman ma shi ma haka.
وعمر. وعثمان. كذلك. رضي الله عنه.
Allah ya yarda da su. Sai dai na Uthman mun san a Makka ya rinka cika sallah. To amma shi ma da yake cika sallah, Sayyidina Uthman, yayin da yake zaune a Makka ne, ba akan doron tafiya ba. Na'am.
باب من تطوع في السفر في غير دبر الصلوات وقبلها.
Ai da Ba ka ce mun sauran minti 4 ba? Ai to ai shine ai zabi. To. Na'am. Mu karasa ko? Bismillah mana. Na'am.
باب من تطوع في السفر في غير دبر الصلوات وقبلها.
To dan kar ka ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nafila gabanin sallah ba da bayan sallah, ka ɗauka gabaki ɗaya a halin tafiya ba a nafila. Sai ya ce babu wanda ya yi sallar taɗawu'i a halin tafiya ba a ƙarshen salloli ba na farilla, ba a farkon, ba a gabanin sallolin farilla ba. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar raka'atayil fajr Fi safar.
وركع النبي صلى في السفر.
To kaga ana raka'atayil fajr, sai ya kawo maka wannan, ya zo a hadisai da dama. Na'am.
قال حدثنا حفص قال حدثنا شعبة.
Hafs ibn Umar. Shu'bah ibn al-Hajjaj, daga Amr bin Murra, Daga Abdurrahman ibn Abi Layla.
أبي ليلى. قال: ما أنبأ أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم
Yace: Babu wani wanda ya bada labari cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar walaha In ba Ummu Hani ba, yar uwar Sayyidina Ali, Ummu Hani binta Abi Talib, yar babban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الضحى غير أم هانئ. ذكرت
Ta ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da aka yi fatahu Makka ya yi wanka a ɗaki a gidanta.
يوم فتح اغتسل في بيته. فصلى ثمان ركعات.
Ya yi sallah raka'a takwas.
فما رأيته صلى صلاة أخف منها.
Ban Ban taɓa ganin sa yayi sallah mai gaggawa, wato mai sauƙi kamar ta ba.
غير أنه يتم الركوع والسجود.
Sai dai yana cika ruku'u da sujada. To lokacin sallar walaha ne, kaga yayi ta a taƙaice, saboda haka ba sallah ce da ake tsawaita karatu a ciki ba. Na'am, kun ga a halin tafiya ne ko kuma ba wai a doron tafiya ba, yana zaune a Makka. Saboda haka kun ga bayan raka'atay al-fajr ana walaha. Wa qala al-Layth.
حدثني يونس.
Haddathani Yunus daga Ibn Shihab, yace Abdullahi bin Amir ya gaya mun cewa babansa
أن أبا أنه رأى النبي صلى الله
ya ba shi labari cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam
عليه وسلم صلى الصبح بالليل
ya yi sallan nafila da daddare a halin tafiya a kan bayan taguwarsa duk inda ta fuskanta da shi.
في السفر على ظهر راحلته حيث توجه.
Saboda haka yana sallar ƙiyamun laili a halin tafiya.
قال حدثنا أبو اليمان.
Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani.
قال أخبرنا شعيب.
Shu'aib ibn Abi Hamza daga Az-Zuhri.
قال أخبرني سالم.
Yace Salim ɗan Abdullahi ya gaya mun daga Ibn Umar, Allah ya yarda da su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
عن ابن عمر أن رسول الله كان يسبح على ظهر راحلته
ya kasance yana yin nafila akan bayan taguwarsa duk inda fuskarsa ta fuskanta, yana yin ishara da kansa.
حيث كان وجهه يومئ برأسه. وكان ابن عمر يفعله.
Ibn Umar ma yana yi. To wannan ita ma nafila mutlaka ana yi. Nafilar da ba a yi a halin tafiya ita ce ratiba, wadda ake kafin sallar farilla da bayan sallar farilla, amma dukkan sauran nafilfili ana yi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin, amin.